Sha'air waɗanda suke mabayyana, a sha'air zahira, kamar me? Mala ya ce wahiyar idu, su ne kamar sallar idi. Ita kam an fi so a taru a je masallaci a yi, in masallaci yana ɗaukar mutane. Idan masallaci bai ɗaukar mutane, sai a fita wajen gari a yi. An fahimta? Wal kusufi, da sallar kisfewar rana, wal istisqa'i, da sallar roƙon ruwa, wat tarawihi, da sallar tarawihi, sallar asham. Wa kaza ma la yata'atta fi ghairi al masjid, da kuma sallolin da baya yiwuwa a yi su in ba a cikin masallaci ba. Ka tahiyatul masjid, kamar tahiyatul masjid. Kaga sallah ce da zaka yi dan ka shiga masallaci. To in baka shiga masallaci ba, ba za ka yi wannan sallar ba. To ita kam dama masallaci ake yin ta, ba maganar ma ga inda yafi cancanta a yi ta. Wa yandabu kaunuhu fil masjidi wa hiya rak'atay tawaf. Da abin da kuma aka so ya zama an yi shi a cikin masallaci shine raka'o'i guda biyu da ake yi bayan an gama tawafi. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، الله صلى الله عليه وسلم يتي اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم، ku sanya wani ɓangare daga cikin sallolinku a cikin ɗakunanku, a gidajenku, wala tattakhizuha quburan, kar ku riƙi gidajenku kamar kaburbura, kar ku riƙi gidajenku kamar kaburbura, ɗakunan baccinku ku maida su kabari da kun zo kwantawa kawai za ku. Shi ɗakin baccin mutum yayi kama da kabari, baccinsa kuma yayi kama da mutuwa. Wato inda zaka gane ɗakin baccinka duk alamu ne na kabari. Idan kana da rai, abin da yake da rai shi yake ya kai ya kamo, ya yi magana, ya yi abubuwa, rayuwa kenan. In ba ka da rai, za ka zama kana a wuri ɗaya kenan, a kwance wuri ɗaya. Kamar yadda in mutum yana bacci zai kwanta wuri ɗaya ne ya yi bacci. Kaga ta wannan haifiyar da bacci da mutuwa sun yi kama. Sannan idan ka shiga ɗakin baccinka, ya yi kama da kabari, yadda in mutum ya mutu cikin kabari za a sa shi. In ka shiga za ka mai da gambu ka ruhe, kama ya zama kabari kenan. Dama kabari ya gina rami sai a rufe. Kuma za ka yi kwance, ba a bacci da tsaye, za ka kwanta. Kaga wanda ya mutu kwance yake yi. Sannan za ka ɗauko bargo ko tsumma ka lulluɓe jikinka. Kaga lulluɓe jiki, ka samu kanka likafani kenan. Sai ka kama minshari ka yi bacci kenan. Huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari. Allah shine wanda yake karɓar rayukanku da daddare, kuma ya san abubuwan da kuke aikatawa da rana. To shikenan, in kai bacci, idan Allah ya ga dama a cikin baccin na sai ya karɓe ranka ya tafi da shi. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. In Allah ya ga dama kuma sai ya sako maka ran. To in har kana da rai, dama shi jikin ɗan adam, dama shi jikin ɗan adam yanda yake, an yi shi ne da abubuwa guda biyu. Na farko, wannan jikin na ɗan adam an yi shi ne da ƙasa. Wallazi khalaqakum min tinin, babanmu annabi Adam da ƙasa aka yi shi. Shi ko rai wani lamari ne na Allah kaɗai, Allah ɗaya san me rai. Yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi. Shi rai wani lamari ne na Allah kawai. Kuma asalin shi sama ne. Haka ɗabi'ar rai take, tana so ta yi sama, tana so ta samu daraja, tana so ta yi sama. Kuma asalin rai daga sama ne. Shi ko jiki baya samun natsuwa sai lokacin da ya haɗu da ƙasa. Duk inda ɗan adam yake janjalin bu hankali su bai kwanta kamar ya ji shi gashi dai ƙasa sun haɗe da shi da ita.
Ko saman bene yake, bene yana da abun nan da ƙasa, amma bai samun kwanciyar hankali da ya kai gashi dai bisa ƙasa dai, sararin ƙasa dai. Bai samun natsuwa yana saman mashin ko keke ko mota ko jirgin sama ko jirgin ruwa, sai dai yana ƙasa, to ya aminta kenan, komi za a iya yi. Me yasa? Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin jikin nan nashi da ƙasa. To shikenan, in zai bacci zai huta, sai ya zama kowa ya kama ɗan uwansa, jiki sai ya kama ƙasa, shi ko rai ne sai ya yi sama. Amma in bai riga ya mutu ba, sai Allah ya sa wata igiya tsakani. Shi a wannan minsharin da kake ji yana yi, ana samun samatar rai tsakanin shi da jiki, akwai wata alaƙa. Shi an numfashi da kake sai kama shi an numfashin da kake, akwai alaƙa tsakanin ranka da jikinka kenan. Wannan igiyar ita ce ke zin zin tsakaninka da daga lokacin da Allah ya katse wannan igiyar da take tsakanin ranka da jikinka, to shikenan kowa ya koma wurin ɗan uwansa. Shire ya koma wurin ƴan uwansa, shi ko jiki ya zauna cikin ƴan uwansa. In kana so ka gane ma ya koma cikin ƴan uwansa, gina za a yi sai a rufe ka, ka dawo inda kake kenan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce maka, ka bambanta ɗakin ka da kabari mana. Me bambancin sa? Kai sallah. Yace ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya wani ɓangare, wani barayi daga cikin sallar ku a cikin ɗakunan ku. Wala tattakhizuha quburan, kar ku riki ɗakunan ku kabari. To wannan min salatikum da manzo Allah ya ce, sai malamai suka ce to kenan daga cikin salloli na farilla ka ibi wani abu ka ringa yi gida, dan ka ringa yi da mata da yaranka da sauran marasa lafiya da ba su iya zuwa masallaci. Ko ana nihin min salatikum sallolin ku duka su dai na farilla ayi a masallaci, amma wannan ana nufin nafila ne. Duka akwai magana. Ita sallah idan mutum ya yi ta a gida tare da iyalin shi kan samu lunki ma da yawa. Amma ba ka mai da gidanka nan ne wurin da za ka ringa yin sallar farilla ba. Kila ka dawo tafiya, ka makara, ka zo gida ka iske ba samu sallah ba. Ko kuma kana bakin daji, kila babu cikakken tsaro, hitowa da asuba ka je masallaci zai iya zamowa wani abu, wani barazana ga rayuwarka. Shikenan sai ka tada iyalinka ku yi sallah. Wannan sallar da za ku yi, in ba Makka ko Madina kai sallah ba, babu sallar da ta yi ladarta. Salatu mri'in fi baitihi ma'a ahlihi la afdalu minha fi masajidi ka'bati. An fahimta? So wannan sallah tana da falala sosai. Ko kuma iyalanka wani lokaci kawai sai ka gaya musu, yau dai gida zan yi sallar magriba, su yi alwala, su zo su yi sahu bayanka, kai sallah tare da su. Wataƙila ka ɗan fahimtar da su wani abu na karatu zuwa isha'i, in ba ɗan wazifa kake ba kenan, in ba ka zuwa wajen wazifa, ko kuma ƙila ta safe kake ko ta yamma. Ai sallar isha'i tare, zaka ga sun ji daɗi, sun yi murna, zaka ƙara musu nishaɗi kan ibada. Wanda yake da wani kuskure ai cikin sallar sai ka gyara masa, wannan ma yana da nashi fadala sosai. Amma dai mafi yawan malamai suka tafi cewa wannan dai ana nufin sallah ta nafila. Wa haddathana Ibn al-Muthanna haddathana Abdul Wahhab akhbarana Ayyuba an Nafi' an Ibn Umar an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu fi buyutikum, ku ringa yin sallah a cikin ɗakunan ku na bacci, wala tattakhizuha quburan, kar ku riki ɗakunan ku kaburbura. Da ka shiga kawai kana neman inda zaka kwanta kawai, kai ta bacci sai gari ya waye ka tashi. A'a, ka tashi kai shafa'i da wuturi, ka samu wasu salloli kai. Wa haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiyah an al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi, idan ɗayan ku yayi sallah ya gama a masallacinsa, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, ya samu wani kaso, wani yanki daga cikin sallar sai ya ringa yi a gida. Fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, Allah yana sanya alkhairi a cikin sallar da mutum da yake yi a ɗakinsa, a gidansa. Gidan da ake sallah a ciki ya fi gidan da ba a yin sallah a ciki, ya fi shi haske, ya fi shi a wurin Allah. Haka gidan da ake karatun Alƙur'ani ciki ya fi gidan da ba a karatun Alƙur'ani. Yadda mu daga nan ƙasa in muka ɗaga kai sama muke ganin taurari, mu ga bambancin su da sauran inda babu su, to haka su ma al'ummar sama haka suke hango ƙasa. Duk gidan da ake karatun Ƙur'ani za su hango gida ne mai haske, duk gidan da ba a karatun Ƙur'ani za su ga gida ne mai duhu. حدثنا عبد الله بن براد الأشعري ومحمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذا مثل البيت الذي يذكر الله فيه. Kwatancin gidan da ake zikirin Allah a ciki, sallah zikiri ce, zikiri zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, tasbihi zikiri ne, ake ambaton Allah a ciki. Misalin gidan da ake ambaton Allah a gidan. Wal baitul ladhi la yuzkaru Allah fihi, da kuma gidan da ba a zikirin Allah a ciki, masalul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. Ana hadawa. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب وهو ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ذا يأتي لا تجعلوا بيوتكم مقابر، kar ku maida masallatanku su zamo kabari, kar ku maida ɗakunanku su koma kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana gudu a duk gidan da ake karanta suratul baqara. Idan kana jin tsoro a gidanka, ka dinga karanta suratul baqara, insha Allah tsoro zai ɗauke maka. Wannan hadisi ga yanan ingantacce. Shaytan duk gidan da ake karanta suratul baqara ba samu shaytan. Kuma mukan ce ma in mutum bai iya karantawa ya kira a karanta masa. Kuma
Duk za su kada su bari suratul baqara. Ko aka ce gidan da ake jin tsoro ranar Talata sai a karanta suratul hujurati kafa bakwai a cikin gidan, insha Allah Allah zai kawo aminci cikin gidan da jin tsoro a ciki.
Duk gidan da ake karanta suratul baqara shedan yakan gudu ya bar gidan. Nan a riwaya yanfiru, akwai kuma ya firru, duka dai riwaya ce ba Muslim ya rawaito su. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عبد الله بن سعيد حدثنا سالم أبو النضر مولى عمر بن عبيد الله عن مسلم عن سعيد عن زيد بن ثابت قال. زيد بن ثابت yana daga cikin makaranta mahaddata Alqur'ani a zamanin Annabi. Yace ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujairatan bi khasafati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe wani wuri a cikin masallaci, sai aka sa kabar dabino aka kewaye wurin. Bi khasafati aw hasiri, shakka mai riwaya, ko kuwa a da tabarma. Wani wuri manzo Allah ya keɓe a cikin masallaci, aka sa tabarma aka killace wuri cikin masallacinsa. Makaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi. Manzo Allah ya fito da daddare yana sallah a cikin wannan wurin keɓantacce, saboda ya fi an fi samun natsuwa, an fi samun natsuwa kuma an fi mutane ba sa ganin mutum. Kaga an natsu kuma mutum ya keɓance, mutane ba su gani. Bakar zai salli fi qala fatattaba ilaihi rijalu wa ja'a yusalluna bi salati. Kawai dama jira ake a ga annabi yayi abu, sai mazaje mutane suka biyo da yawa, sai suka zo suna bin annabi sallallahu alaihi wasallam sallar nan da yake ta nafila. Tattaba fi rijalu wajen summa ja'u laylatan fa hadaru. Sannan wata dare sai suka zo suka halarto su da yawa suka taru. Wa abda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai manzo Allah ya ki fitowa alaihi salatu wassalam. Qala
Yace falam ya kharuj ilai, manzo Allah bai fito wurin su ba, inji Zaid bin Thabit. Farafa wasu wato suka kama suka daga muryarsu. A wata riwaya wanda Imam Malik ya kawo wannan, suka kama as-sala, as-sala, lokacin sallah ya Rasulullahi. Muhasabul babu, har ya kai wasu ma suna ɗaukar tsakuwa suna ɗan jefawa ga bakin ƙofa da manzo Allah ya ji motsin abin ya fito ya gane dai ga wasu sun taru. Fa kharaja ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mughdaba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana ne ana ganin fuskarsa ta canza kamar yayi fushi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu: ma zala bikum sami'ukum, wannan abu da kuke yi bai gushe da ku ba, hatta zanantu annahu sayuktabu alaikum, sai da na ga cewa a iya wajabta muku yin sallar dare. Fito wannan da kuke kuna sallah yanzu da kun ga aya ta sauka ta ce shi kuma manzo Allah bai tausayin al'umma ne, bil mu'minina ra'ufur rahim, baya so a kallafa musu abin da zai musu nauyi. Ba alaikum bis salati fi buyutikum, manzo Allah ce ku ringa yin sallolin ku na dare a gidajen ku, a dakunan ku. Fa inna khayra salati al-mar'i fi baiti, mafi alkhairin sallar mutum wacce zai yi ta a gidansa, a ɗakinsa, illa salatal maktuba, sai fa sallah ta farilla, ita kan aje masallaci yau. حدثني محمد بن حاتم حدثنا بهز حدثنا وهيب حدثنا موسى بن عقبة قال سمعت أبا النضر عن مسلم بن سعيد عن زيد بن ثابت أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ حجرة في المسجد من حصير. Manzo Allah ya riki wani wuri da ya keɓance a cikin masallaci kamar ɗaki, aka kewaye shi da tabarma ta kaba. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiha layaliya, sai manzo Allah ya ta salla a cikin wannan wurin da aka keɓance masa wasu darerai, hatta ishtama ilayhi nasun, sai da mutane suka taru. Wata rana sai bai fito ba. Wa zakarna wa huwa zada bi walau kutiba alaikum ma qumtum bihi. Manzo Allah ya ce ma zala bikum sani'ukum hatta zanantu annahu sayuktabu alaikum walau kutiba alaikum ma qumtum bihi. A wannan riwaya, da za a wajabta muku da ba ku iya. Wannan abin da ya shafi magana akan mutum ya yi sallah a cikin ɗakinsa na bacci. Akwai ma daga cikin sahabbai ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka zo gidana ka gwada min inda zan ringa yin sallah. Wato ana so mutum kar ya mai da ɗakinsa ya zama mashi kabari, kuma kar ka mai da daranka. Mun jiya satin da ya gabata aka ba manzo Allah labari wani mutum ne ya kwanta bacci har gari ya waye bai samu ya tashi ya yi ibada ba. Manzo Allah ya ce wannan shedan ne ya masa fitsari a cikin kirjinsa. Ba mun karanta shekaran jiya ba. Saboda haka duk mutumin da zai kwanta ya yi ta bacci, bai tashi da daddare ya yi sallah ba, bai tashi ya yi istighfari ba, bai tashi ya yi karatun Qur'ani ba, bai ma annabi salati ba, bai wani zikiri ba, abba abba abba, ka san inda ka tinkara kuwa? Kai ba ka da buƙata, ba ka da buƙatar komai, baccin ka za ka yi. Wallahi daɗin sallah ya fi daɗin bacci. Dan ba ka yi, ka tashi da daddare kai sallah, daɗin da yake cikin sallah da alkhairan da suke ciki ko a jikinka da rayuwarka, wallahi ya fi wannan bacci. Ko bacci da kayi ka gama ka tashi zero, amma in ka tashi kai ibada, na farko dai zaka ji nishaɗi a jikinka, ranka za ta yi daɗi, za ka samu lada ta har abada, har ka je aljanna tare da lada. Mun ji wannan? Sannan kuma gashi ka ƙara kusanta ga Allah Ubangiji. Kuma ka yi addu'o'i, bukatunka na duniya da na lahira da naka da na ƴan uwa da na kowa duk sai su zama sun cika, bukatunka sun biya. Saboda haka yana da kyau mutum ya kula kada ya mai da kanshi kamar jaki, in ya kwanta ya kama bacci baya tashi sai garin Allah ya waye. Tashi kai ibada. Manzo Allah ya faɗa idan dare ya raba Allah yakan yi tajalli, yana ina mai so in bashi, Ina mai neman mulki? Ga ni ne mai ba da. Ina mai laifi da yake so a yafe masa? Ni ne mai rahama ya cikin yafe masa. Ina mai son arziki? Ga arziki in bashi. Ina Allah ya ta kira har sai an yi kiran sallah su haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kai kana ta bacci, baka da buƙata kenan ko? Ka raina abin da Ubangiji yake cewa zo ya baka, zo ya baka. Ka tashi ka roƙa ka gani zai baka. Babu fadilatul amali da'i. Babu da yake magana akan fadala ta aiki wanda za a yi ta yi kullum kullum, min qiyamil layli wa ghairi qiyamul layli da wani sa, wal amri bil iktisari fil ibada, da kuma umarni da mutum in zai yi ibada ya ibi abu dan kaɗan wanda zai ta yi kullum. Wa huwa an yahuza min hama yutiqu dawam alayhi, ya ɗauki abin da yake iyawa ya naci akan abu kullum ya ringa yi. Wa amri man kana fi salatin fataraka, da kuma umarni ga wanda yake da yana yin sallah kuma sai ya bari. Wala hikahu malalun, gundura da kosawa suka riske shi ya bar sallah. Ana ga ya tarka ta yanzu da wani. Ko kuma wanda yake yana yin sallah ɗin, kana cikin sallah sai ka gaji, ka kosa, ka gundura, jikinka yana so ya gaza, to sai ka dakata ka bar sallah, ka bari sai ka ji ka shiga cikin nishadi, sannan ka dawo ka ci gaba da sallah. Shine ma'anar. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب يعني الثقفي حدثنا عبد الله عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي سلمة عن عائشة انها قالت ام المؤمنين سيدتنا عائشة رضي الله عنها وعن ابيها تتي كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم حصير. النبي صلى الله عليه وسلم yana da wata tabarma, wa kana yuhajjiruhu, mazalla ya kasance yana keɓewa yayi kamar ɗaki da wannan tabarmar, minan laili, a cikin dare, wa yusalli fi, yayi sallah a cikin daren, cikin wannan wurin da ya keɓance. Wa ja'ala an-nasu yusalluna bi salatihi, mutane suka haɗu suna zuwa suna bin manzo Allah sallar da yake cikin dare. To kuma tabarmar ba nan take yi ba, da daddare ne kawai ake sa ta, waya su bin na da rana kuma sai a ɗauko a shimfiɗa yi amma faqamu zata lailatin faqala, sai mutane suka taru suka kwararo da yawa wani dare. Sai manzo Allah ya fito ce ya ayyuhan nas alaikum min al'amali ma tudiquna, ya ku mutane ku ringa ibar aiki gurgurdan abin da kuke iyawa. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah baya kosa sai kun kosa. In dai za ku yi to zai biya, in dai za ku yi zai ba ku lada. Wa inna ahabba al'amali ila Allah, mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah, ma duwima alaihi wa in Allah, abin da aka nace ana yi kullum ko da kaɗan ne. Ka ringa tashi kullum kai raka'a biyu, ya fi yau kai 10 ko kai 20 ko ka kwana kana yi kai kwana 10 ko 20 kuma ba ka yi. A kullum ka tashi kai raka'a biyu, kullum ka tashi kai raka'a biyu, ya bi. Wa kana alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzo Allah su sun kasance idza amilu amalan athbatu, sun ɗauki training daga annabi, su kan sun fara aiki za su ci gaba su kai. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم أنه سمع أبا سلمة يحدث عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أحب إلى الله. An tambayi annabi, shin duk a cikin ayyuka gaba ɗaya wanne aiki ne ya fi soyuwa wurin Allah? Qala, manzo Allah ya ce adawamuhu wa in qalla, aikin da ya fi dawwama ko da ɗan kaɗan ne shi ya fi soyuwa a wurin Allah. حدثنا زهير بن حرب إسحاق بن إبراهيم قال زهير حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال سألت أم المؤمنين عائشة قال ya ce kuntu, ya ce na tambayi uwar mu'minai sai tana Aisha, nace ya Ummul mu'minina kaifa kana amal rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya aikin annabi yake, ya manzo Allah yake ayyukan ibada? Hal kana yakhussu shay'an min al-ayyam, shin kan annabi yana ware wasu kwanuka keɓantattu a cikin su kaɗai ne yake yin ibada?
Qalat la, tace a annabi kullum shi cikin ibada yake, kana yadhkuru Allah fi jami'i ahyani. Wa ayyukum la kana amaluhu dima, annabi aikin sa in yana yi kullun yake yi, baya tsallake, sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyukum yastadi'u ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastadi'u, cikin ku wa yake iya yadda annabi yake yi? Ba za su iya ba. Wa yake iya yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi? Ba su iya ba. Wa haddathana ibn Numayr حدثنا أبي حدثنا سعد بن سعيد أخبرني القاسم بن محمد عن عائشة قالت سيدتنا عائشة تجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، زال صلى الله عليه وسلم يأتي أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. Mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah madaukakin sarki ayyuka da suka fi dawwama ko da ‘yan kaɗan ne. Qala ya ce wa kanat Aisha iza amilat al-amala lazimatu. Sayyidatina Aisha radiyallahu anha ta kasance idan ta fara yin aiki takan nizimce wa aikin ko yaushe ta yi. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا ابن علية حا وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. قال يا شيخ مسلاتي wa hablum mamdudun baina sariyatain, ga wata igiya an daura tsakanin ginshiƙai guda biyu na cikin masallaci. Faqala ma hada? Manzo Allah ya ce kai, wannan igiyar fa da aka daura. Qalu li Zainaba tusalli, ya ce wannan igiya aka ce masa sallallahu alaihi wasallam, wannan igiyar ta Zainabu ce, ta kulla ta tana yin sallah. Fa iza kasilat, idan ta ji kasala, au fatar, ko ta ji rauni, ta ji za ta yanke daga barin sallah, amsa ka sai ta kama igiyar. Misali tana tsaye tana karatu, in ta ji lu haka sai ta carki igiyar ta riƙe, wai dan kar ta faɗi. Faƙala sai manzo Allah ya ce kullu, ku kwance wannan igiyar. Yusalli ahadukum nashara, in ɗayan ku zai sallah yayi sallah daidai iyakan nishaɗinsa. Fa iza kasila aw fatara qa'ada, idan ya ji kasala ko ya ji jikinsa zai ɗauke sai ya zauna. Wa fi hadisi bayan fal yaqud, manzo Allah ce yayi zauna mana. Ka tashi cikin dare kana sallah sai ka ji bacci, sai ka aje sallar ka koma kai bacci. Ko kana karatun Qur'ani ka ji bacci, sai ka aje ka je kai bacci. An fahimta? Ya fi. Wa haddathana Shayban bin Farrukh حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله كتب حديث وحدثنا حرملة بن يحيى ومحمد بن سلمة المرادي قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته. سيدتنا عائشة ما ترمى الله صلى الله عليه وسلم ta ba shi labari أن الحولاء بنت تويت بن حكيم بن أسد بن عبد العزى مرت بها. حولا ta shuɗe aurenta wa indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana nan zaune tare da Nana Aisha radiyallahu anha. Sai Haula ta zo ta wuce. Fa qultu, sai Nana Aisha radiyallahu anha tace sai nace hadhihi al-haula'u bint Tuwait, wannan fa ita ce Haula'u yar Tuwait. Wa za mu wannan la tana layla, mutane fa suna riya cewa ita kwata kwata ba ta bacci da daddare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tanamu layla, shin ba ta bacci da daddare? Yanzu min al'amali ma tuqulu, ku dinga ɗaukar ayyuka gwargwadon abin da kuke iya. Fa wallah la yasamu Allahu hatta tasamu, Allah baya kosawa da biya sai kun kosa da aiki. Saboda haka ku yi bacci lokacin jin bacci, ku yi ibada lokacin nishadi, Allah zai biya. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة وحدثني زهير بن حرب اللفظ له حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة. Manzo ya shigo wajena wata rana, akwai wata mace muna tare da ita gina na Aisha.
Qala, manzo Allah ce, man hadi, wannan wace ce? Wacce na ce imratun la tanamu tusalli, wata mata ce Rasulullah, wannan da kake ganin ta ba ta bacci sam a cikin dare, aikin ta dai sallah. Qala, manzo Allah ce, alaikum min al'amali ma tudiqun, ina umurta ku ku dinga ibar aiki gwargwadon yadda kuke iyawa. Fa wallah, manzo Allah ce, na rantse da Allah, ko manzo Allah bai rantse ba, magana haka take in ya faɗa, amma saboda muhimmancin abu manzo Allah ce, fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu, Allah baya kosawa da biya sai kun kosa da yin aiki. Wa kana habbu dini ilayhi, mafi kyawun ibada a wurin Allah, ma dawama alaihi sahibu, abin da mai shi ya dawwama yana yi. Fi hadisi Abi Usama anna amra'atun min Bani Asad, ita wata mata ce daga cikin Bani Asad. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya karɓa mana, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya biya bukatun mu na duniya da na addini. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya biya bukatun mu baki ɗayansu. Alhamdulillah,